Suna kokuwa da junansu a kotu ya kai shekara 30 suna nan a kotu. Albarkan tafiyan gidan El-Zakzaky, na samu abin da na gaya musu har sun ce sun tuba. Don Allah, za a iya gaya min gurin da Allah ya yanka iyakan ƙasar Lafiya da na Doma? Amma mutum ya yi shi. A wasu mu ma'ada kuraye ne a kanmu, amma ba shi a zuciyarmu, ba ma iya aikatawa. Wani wallahi in ka je gidan shi, shi da matan shi, ba za ka yarda ya tsaya gaban ka ya sallah ba, ya tadda kabarin sallah ba za ka yarda ba. Wani a cikin coci ba za ka yarda ma ya ce ya yi maka addu'a ba. Ina adalci? Wata cin amanar mijinta, an kawo cefane ta zazzargaje shi. Ina adalci? Miji ya ƙasa, ke kina da shi ki an gaje shi, kin ce kin an gaje shi, zai je aure wata. Ina aminci? Dan uwana, kana da shi a ciki, ‘ya'yanka suna rashi tafiyan makaranta ya sa mai ilimi, baka bar ba. Ina adalci? Kana da mace a gida, ka aje wata shegiya a waje. Ina adalci? Sai ku zo ku tsaya ku ce, a shugaban ƙasa shege ya yi mana wannan. Ga kai shege da shegiya a cikin gida, da haka yaranka za su yi girma. To ya za su gan wani da daraja? Yaya za su gan Allah da daraja? Ka tashi matanka ka tawo a gida. Ina adalci? Yan uwana, adalci zai fara daga kanka kafin ka fara daga gidanka, kafin ma kana da shi ka raba, ka zama annabi na wani. In ba ka da mabiya a halinka, ba ka da adalci. Saboda haka, yan uwana, yanzu ido ya buɗe. A cikin kunan waya ya gan El-Zakzaky ido da ido? Kun sha hannu da shi? To ni na sha hannu da shi. Kun ji abin da na je na tambaye shi? Muka je Abuja, na same shi, na ce, "El-Zakzaky, malam, kai ba Krista ba, ya kai halin Krista?" Sai ya ce, "A kamar yaya?" Na ce, "Yawa, Yesu ya ce min ai maka tawo ka sake ce gashi nan an ƙara maka ta. Amma gashi El-Zakzaky, ni na gan a bangon gidan shi ga hoton yara ukun da aka kashe. Na ga, na ce, "'Ya'yanka ɗinke ne?" Ya ce, "Eh." Malam El-Zakzaky, ya ce, "An kona maka gida?" Ya ce, "Eh." Malam El-Zakzaky, wanda ya ƙona maka gida ya kai ka a kotu? Ya ce, "Eh." Sai kuma wanda ya kai ka a kotu sai ya ce kana da gaskiya? Ya ce, "Eh." Sai kuma an ce a biya maka abin da ka yi, ka ce Allah ya isa, ka bar wa Allah. Ga halayyar da El-Zakzaky ya yi min, ni da zaune ne da na je wurin sai na ƙahu. To wallahi gidana akwai masallaci da church. Saboda haka ina son ga maka, kai mai ce Krista kafiri, ka danna Krista ɗan uwanka ne. Da sauran tafiya, in mun yarda cewa abin da El-Zakzaky ya kawo kamar Isa alayhi salam ne. Isa alayhi salam ya kawo mu yi tafiya tare, bai kawo addini ba. Mu ne muka kafa mun ce addini Krista. Suna Krista suna mai kaman da Isa alayhi salam, ba addini ba. Alai Isa alayhi salam ya nuna mana hanyar da za mu je gurin Allah. Saboda haka, yan uwana, kada mu yaudare juna. Ina da abin da yawa da zan fita zan gaya muku akan wannan tafiyar. Ina da uzuri, kauye guda uku suna kokuwa da junansu a kotu ya kai shekara 30 suna nan a kotu. Albarkan tafiyan gidan El-Zakzaky, na samu abin da na gaya musu har sun ce sun tuba. Yan uwana, Allah ya taimaka mana, Allah ya shirya mana.
Jawabi daga Pastor Rarrafa.
Ku ce ni pastor, ku ce ni evangelist, kun kara min girma kenan. Kuma ka ba ku kira ni ku rarrafa abina. Yawa, don ka san pastor yanzu nan akwai pastor pastor. Kada a kai ka za a gicciye ka.
Shi kenan, wannan shine cikakken jawabi. Yanzu za mu sa Bahago zai ɗan cewa da mu minti 1 zuwa 2, insha Allah.
Salamu alaikum. Mun gode Allah, mun gode Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan Allah ya yi nan, ina Allah ga muna fada ya yi kyau da inda mun gana nan. Haɗa kai ya fi komai da komai. Duk abin da yi ba haɗin kai ya zama banza. Dukkan Musulmi da Kirista da Muslim gabaki ɗaya ya kamata inda kaga muna haɗa kan nan, mu dunga yi, mu dunga yi, gaya ma 'yan uwa Musulmi da Kirista da komai da komai, kowane wani ya zo nan ko ba shi nan a gaya mushi. Ina na ji a bayani nan, zan je fadan gaya abubuwa na ina wannan ƙari ne na ban girma. Alhamdulillah. Masala.
So nake yin godiya. Na gode wa Ubangiji Allah da zarafin da ya mani in kasance a nan wurin. Wannan program ya zo ko da yake a lokacin da ina cikin makoki, saboda na rasa ita baba nawa. In kun san matan Ebi Bello, Hajiya Lami, yauwa, kanuwan babana ne. Wayansu mu mun zama da ita sosai. An yi bison ta yau ɗin ya kamata na wuri. Amma saboda wannan soyayya na ganin cewa ana neman adalci, peace. I respect this conference tun daga 2021 or 22 da aka je program a Gyaragu. Ranar na ce idan akwai wasu kungiya a Musulunci wanda sun yarda da tafiya irin wannan, ban gan dalili wanda za mu dinga yake juna ba. Amen. Ba dalili ma da za mu yake juna. Addu'a nake 'yan uwana Krista su gane manufa na wannan movement. Domin wani lokacin mun fita muna zuwa za a ce, aha, ana rude ku, ana so a musulunta da ku, ana karya, ana neman zaman peace, ana neman wannan, karya ne. Amen. Amma mun da mun shiga ciki, shi evangelist daga Kwararafa da zai na magana, mu ne muka masa mun so lalle muna so mu je mu gan shi sai da kanshi, shugaba da kanshi. Kuma I am privileged, na je na zauna da shi, mun sha hannu da shi, mun tambaye shi tambayoyi, ya ba mu amsa. Shine mun samu tabbaci cewa kai, wannan tafiyan ya kamata. Yau ina da reverends guda biyu da nake aiki tare da su, duka in ana wani abu kusa da gida suna zuwa. Waliman da muka yi last a Gyaragu, one of my reverend ma har ya yi magana. Ina son roka, ina son roka. Maganganun da aka yi a nan gaba ɗaya, musamman wanda shi doctor Malam Nuruddin ya yi, mun ji maganganunsa. Duka abubuwan da ya faɗa cikin littafi ɗin nan ba karya ciki ba. Wayansu quotation na Bible da su abubuwan da ya yi magana ciki ba karya ba. To idan wa'annan littattafai sun yi magana, sun yadda, kada mu sa son zuciya. Ya yi wani magana ya ce ba wanda ya isa ya yi aiki domin Allah fa. Idan yau Allah ya so gaba ɗaya ya musuluntar da duniya gaba ɗaya, ba zai ma so kawai ya taimake shi ba. Yau in ya so, okay, gaba ɗaya ce Kirista ne ana kira sunan, ba sai wani ma ya taimake shi ba. A cikin Allahntakansa yakan yi abin da ya gamshe shi a daidai lokacin da ya so. So ina son roka, mu ɗauke juna da muhimmanci, mu girmama juna. Kamar yadda kana so addininka, ina so nawa addini. Ka girmama addinina, zan gan girman addininka. Mu girmama juna, mu zauna tare. Idan akwai abin da ya kamata mu yi tare, mu yi tare. Shi yasa ba shi da kyau a yau muna maganar mulkin kama karya.
Amen. Muna maganan kama karya zai fara daga cikin gida ne fa. Honestly, yau kana da mata biyu, akwai bambancin fifikon da kana ba ma yara na wanda mata na zuciyanka fiye da na sauran, ai ko? Wannan mu mun san bai kamata ba. A cikin ko mata ɗaya ma, akwai yaron da ka girmama, ka sa ka jawo shi, kana mishi abubuwan da baka iya ma saura ba. Mu mun san cewa lamarinmu ya kamata mu gyara. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan movement da muke yi, Nasarawa State ta ji, Nigeria ta ji, duk duniya ta ji. Movement nan kuma muna duba ne ya kai lokacin da duniya gaba ɗaya za ta yarda da littattafan nan, sai ta ajiye tsari irin na Nasara da Bature da suke yi, mu rungume littafi, mu yi adalci. Domin duka kaida na mulki na duniya nan tana cikin littattafai nan gaba ɗaya. Littafin nan sauka ma Annabi Isa da shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya akwai duka kaidodi na mulki na ciki. Idan Ubangiji zai sa zukatanmu mu dube littafi, mu rungume littafi, mu aje duniya, saboda rayuwa ta mana kyau, ita ce addu'a na. Ubangiji Allah ya taimake mu. Na gode. Thank you very much.